A'udhu billahi sami'un alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ‘yan uwana musulmai. Ina so na ƙara amfani da wannan dama domin ƙara tunatar da ‘yan uwana musulmai akan abin da ya shafi wato falaloli. Insha Allahu a yau za mu kawo muku wani hadisi daga cikin Sahihu Jami'u Sagir, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa faɗin subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar tana girgijewa mutum zunubi kamar yadda bishiya take girgijewa, take girgije ganyenta. Lokacin da ana iska za a ga bishiya tana girgije ganyenta, to haka zunubin mutum zai dinga zuba idan yana yawaita faɗin waɗannan kalmomi. Kaga wannan hadisi yana nuna mana falalar faɗan waɗannan kalmomi a koda yaushe. Allah subhanahu wa ta'ala zai kankare maka zunubi, zunubinka zai dinga zuba kamar yadda bishiya take girgije ganyenta. Wannan hadisi shi ma yana nan a cikin Sahihu Jami'u Sagir. Saboda yanayin lokaci insha Allahu a nan za mu tsaya, sai Allah ya kai mu sati mai zuwa. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.